To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu Asma'u Wakili ta fusata, ta caccaki gwamnatin Najeriya bayan kashe mutane da ake yi a garin Filato. Idan ba ku manta ba, kwana 3 da suka wuce, wasu 'yan ta'adda suka kai mummunan hari inda suka kashe Musulmi sannan kuma suka kashe Kirista. Bayan haka kuma sai wasu ƙabilu a garin Jos su kuma suka taso suka tare hanya inda suke kama Musulmi suna kashewa saboda tsabar son zuciya. Shi dai irin wannan hare-hare na ta'addanci lallai ana yawan kawo shi musamman a arewacin Najeriya, wanda kuma 'yan ta'addan nan har yanzu an rasa mecece manufarsu. Haka kawai ka zo ka kawo hari ka kama 'yan uwanka ka dinga kashewa, sannan kuma ka yi garkuwa da wasu ka ce a ɗauki kuɗin fansa a baka, wanda kuma daga baya idan asirin mutum ya tonu, in ya shiga hannun sojoji ko 'yan sanda, sai ka ga ya dawo abin tausayi. Inda wani lokaci kuma za ka ji mutum yana cewa ya yi nadama, wanda kuma kwata-kwata irin wannan abun ba magana ce wata cewar ka yi nadama ba. Kamar yadda ka kama mutane ka cutar da su, to kai ma fa in an kama ka abin da ya kamata kai ma a cutar da kai. Bai kamata lallai a zira ma ido a ƙyale ka ba, domin irin wannan abin da 'yan bindiga suke yi, ni na tabbatar yanzu an wayi gari gwanda mahaukata da 'yan bindiga, domin shi dama mahaukaci ko a shari'a ta Musulunci ba a sa shi a lissafi, kuma ko a dokar ƙasa shi dama ba a shari'a da shi. Amma yanzu waɗannan mutane masu zuwa su kama mutane haka kawai su kashe, wasu yanzu a haka suna iƙirarin masu hankali ne, wanda kuma abin da suke yi lallai ko mahaukaci ba zai iya yin sa ba. Domin dai kafin ka ji an ce yanzu mahaukaci ya ɗauki dutse ko wani makami ya kashe wani, abin yana da matuƙar wahala. Sannan irin wannan abin da suke su 'yan bindigan nan abubuwa ne wanda suke ko dabba lallai ba zai taɓa aikata shi ba. Domin ko a daji mafi yawanci in ka ga dabba ya kama ɗan uwansa ya kashe, to lallai yana jin yunwa ne. Da zaran kuma ya ci ya ƙoshi, to lallai ba zai taɓa kama wani ya kashe ba. Ko ya ga dabban nan ɗan uwansa lallai zai ƙyale shi. To amma su wa'innan 'yan ta'adda su haka kawai za su zo su kama mutane su kashe, in kuma sun kashe fa ba wai za su ɗauki wannan naman ne su ci ba, haka kawai saboda tsabar ɓarna ne yasa suke yin haka. Abin da zai baka haushi yau a ƙasar nan tamu Najeriya, ko babu gwamnati, abin da 'yan ta'addan nan suke, ni ina ganin iyakar abin da za su yi kenan. Ga shi dai kullum wannan rayuwa in aka kwana aka tashi za ka ga wannan ɓarna na 'yan ta'adda da sabbin hare-hare, kullum abin fa yana ƙaruwa ne. Ga shi dai bakin gwargwado su kansu 'yan bindigan nan fa ba wai ƙyale su aka yi ba. Wani lokaci za ka ga sun kai hari, mutanen gari su ma wani lokaci inda za su kai harin nan suna da bindigogi inda za su farmaki 'yan sandan nan. Wani lokaci kuma za ka ga a'a, sojoji ne da kansu su ma za su haɗa kai da 'yan sanda duka a farmaki 'yan fashin dajin nan. To amma kuma za ka ga duk irin wannan ƙoƙarin da ake yi na cewa lallai an kakkaɓe wa'innan mutane, to amma kullum abin yana ƙaruwa ne. Domin shi ka san ɗan Najeriya duk wani abu da ya shigo ƙasar nan tamu Najeriya, shin mai kyau ne ko ko a'a mara kyau ne, to ɗan Najeriya in ya fara shigansa to lallai fa sai an yi da gaske ɗan Najeriya ya iya barinsa. Mu dai za ka ga a Najeriya mafi yawanci Allah bai ba mu fasahar da za mu ƙirƙiri abu ba, to amma za ka ga duk in Turawa suka ƙirƙiro ya riga ya shigo ƙasar nan tamu Najeriya, to shi ɗan Najeriya sai ka ga ya karɓi wannan abin hannu biyu-biyu, sannan kuma zai amfani da wannan dama ya dinga cutan al'umma ko da wani lokaci. Yanzu ka duba ka gani, yau waya da ta shigo ƙasar nan tamu Najeriya akwai ɓarayinta wanda zaka ko da wani lokaci suna kama mutane suna kashewa. Haka mota ma zaka ga akwai ɓarayinta, shi ma suna kama mutane suna kashewa. Haka mashin za ka ga shi ma akwai masu satan shi, haka za ka ga suna kama mutane suna kashewa. Abin da zai baka haushi, duk wayannan abubuwa abubuwa ne wanda ya kamata a ce lalle ɗan Najeriya ya riƙe su a matsayin sana'a wanda zai je ya nemi abinci, ba wai ya riƙe su a hanya wanda zai dinga cutar da mutane ba. Za ka ga gashi su kansu malaman addini da shugabanni suna ƙoƙari kullum wajen fitowa suna gaya wa mutane gaskiya cewar fa shi wannan zaman duniya da ka gan shi ba zama ne wanda zai ɗore ba. Kuma yanzu ka duba ka ga tun a duniya idan fa kai laifi kana ganin ga irin sakamakon da kake samu mara kyau, to ina ga kuma lahira in ka je. To amma mafi yawanci mutanenmu kwata-kwata su abin da suke buri shine duk ɓarnar da za su yi a nan duniya Allah ya rufa musu asiri. Su sun yarda duk wani azaba da Allah ya ga dama zai musu a lahira, in ya so in an je can a yi musu, su wannan ba shine damuwarsu ba. Amma duk masu irin Kama mutane suna kashewa ko kuma suna yin garkuwa da su domin a ba su kuɗin fansa, to mutane ne wanda lalle kwanda kafirai da su, kuma kafirai ma sun fi su amfani, domin yanzu da dama haka kawai ne da matuƙar wahala kaga kafiri shi ma ya ɗauki makami ya je ya kama kashe musulmi, ko kuma a'a, ya je ya kama kashe wani kirista ɗan uwansa. Hakan iya da matuƙar wahala. Wannan rashin hankali mafi yawanci ya fi faruwa ne a nan arewacin Najeriya, inda duk inda zaka shiga birni da ƙauye zaka ga magana kenan, wannan yayi garkuwa da wancan, wancan ya kama wancan. Sannan kuma za ka ga wayannan mutane idan asirin sai tono, ka kaddara talakawa suka kama su, idan aka tafi gurin 'yan sanda ko kotu, za a ce kai sai ka kawo shaida sannan a hukunta wannan wanda ka kama, wanda kuma a ƙarshe in baka da shaida, kana ji kana gani za a ƙyale shi. Wannan shi kuma lokacin da zai zo ya maka wannan ɓanna, shi fa ba ruwan shi da nemo shaida, kawai in ya tashi wannan ɓannan zuwa zai kai tsaye ya kama ka ya maka wannan ɓanna. Yanzu idan ka shiga yankin Katsina ko kuma ka shiga yankin Zamfara ko yankin Sokoto ko yankin Neja ko kuma yankin Kaduna, zaka ga akwai ƙauyuku da dama wanda duk 'yan bindigan nan sun kashe wa'innan mutane gaba ɗayansu, wasu kuma sun tafi gudun hijira suna ji suna gani. Tunda yanzu mutanenmu 'yan Najeriya, in ka shiga ƙasar Nijar da yawancinsu za ka gan su ga su nan. Sannan in ka shiga Mali, wasu duk ga su nan sun gudu, kuma ba wani abu ne ya ja suka gudu suka koma wa'innan ƙasashe ba, a'a, saboda wa'innan fitintunun da suke faruwa na kama mutanen da ake haka kawai babu gaira babu dalili ana kashe su. Yayin da za ka shiga cikin dazuzzuka na Najeriya, mutanen da suke hannun 'yan bindiga sun fi ƙarfin mutum 10,000, kuma gwamnatin Najeriya ta san da haka, su kansu jami'an tsaro sun san da haka, wanda ya kamata ko da wani lokaci lalle a ce jami'an tsaro, kamar yadda wannan 'yan bindigan suke yin ƙuru suke kawo hari cikin gari suna kama mutane suna kashewa, to su ma haka sojoji da 'yan sanda ya kamata su ma ko da wani lokaci su dinga shiga cikin dazuzzukan nan suna kama wa'innan mutanen, su ma suna kashewa. To lalle idan ya zanto su suna kai hari, su ma ana kawo masu hari, in Allah ya so za a dinga samun sauƙi. To amma abin da zai baka haushi, su jami'an tsaro su suke da bindiga hannunsu, amma su ma sun samu guri sun kwanta, ko da wani lokaci sai dai su 'yan bindigan nan su kawo hari. Sannan kuma wani lokaci su kansu jami'an tsaro in an kira su an gaya musu cewa lalle ga fa mutanen nan yanzu sun kawo hari, za ka ga ba za su zo akan kari ba, inda wani lokaci za su kawo uzurin cewa lalle ba zai yiwu ba da an kira su a ce su zo kai tsaye, mutum biyu ko mutum uku in suka ce za su haka, to wannan 'yan ta'adda za su iya kama su su kashe su. Dole kamar yadda 'yan ta'addan nan su ma suka yi ƙungiya, dole su ma sai sun tsaya sun yi ƙungiya. To wani lokaci sai ga kafin a ce a haɗa wannan ƙungiya, su kuma 'yan ta'addan nan lalle sun maza maza sun gudu, domin duk inda za su je kaga ba sa iya sakin jikinsu, domin sun san cewa tunda ba su da wani ƙarfi wanda ya wuce bindiga, to kuma sun san cewa ko da wani lokaci su ma jami'an tsaro za su iya zuwa su zagaye su. Haka fa ake ta wannan abu, tunda wannan 'yan bindigan ko da wani lokaci za ka ga su kansu wani lokaci ma in sun kama wanda yake da mukami a gwamnati ne, za ka ga wajen karɓar kuɗin fansa a nan ne za a yaudare su ma, wani lokaci a harbe su a kashe su, wani lokaci kuma a kama su. Tunda idan ba ku manta ba, ko wani ma'aikacin gwamnati a jihar Kano kwanan nan kuna ganin suka kama shi cikin watan azumin nan, inda kuma lalle aka yi tracking ɗinsu, a ƙarshe aka ji har gidan da suka ɓoye wannan bawan Allah, take yanke aka harbe su da bindiga. Sai gashi kuma daga baya wannan 'yan bindiga lalle sun shiga hannu, wanda kuma irin wannan harbin da aka yi musu lalle a wannan lokaci da matuƙar wahala wa'annan mutane su rayu, tunda ma da ƙyar da ƙyar ne suke magana lokacin da 'yan jarida suke musu tambayoyi. Kuma 'yan bindigan nan abin da zai baka haushi, shi wancan mutumin a jihar Kano suka sace shi, amma kuma sai ga shi shugaban 'yan bindigan ya ce lalle ya zo daga jihar Kano ne, sannan bindigogin su ma a mota aka ɗauka aka wuce musu da shi. To shi yasa kake gani wani lokaci wannan bincike da 'yan sanda suke yi da sojoji akan hanya da binciken kama masu laifi kaga yana da amfani. Kuma irin wannan da kake gani, su irin wannan 'yan ta'adda ko menene yanzu zaka ga sun shiga sun lalata shi, domin da dama zaka ga yanzu a ta mashin wannan da ake yin acaɓa da shi, wani lokaci zaka ga a ƙarƙashin mashin ɗin lalle suka ɗauki bindigogi su ɓoye. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci gwamnati take ƙoƙarin ta haramta acaɓa. Kuma wannan haramta acaɓan da ake kana gani duka bai maganin wannan 'yan bindigan ba, domin yanzu kuna gani a ƙasar nan tamu Najeriya akwai jihohi da yawa wanda gwamnati yanzu gaba ɗaya ta hana a hau mashin, kuma ba wasu ne suka hana a hau mashin ɗin nan ba, a'a, wannan 'yan ta'adda da suke hare-hare da ta'addanci shi yasa aka hana lalle a hau wannan mashin. Amma abin da zai baka haushi kuma har gobe su 'yan ta'addan a garin lalle suna hawan mashinan kuma su je su yi ɓarna, wanda kuma dama da an ji ƙaran mashin an san su ne. To amma kuma kai talaka ko da ka san haka babu yadda zaka iya yi, dole dai ba wanda ya sai fito tunkare su kai ɗaya sai sojoji. Yanzu ka duba ka ga jihar Borno, duk Najeriya ba wata jiha da doka ta yi ƙarfi a kanta akan lalle a daina hawa mashin irin jihar Borno. To amma kuma kana ganin har yanzu wannan 'yan Boko Haramun lalle suna hawan mashina kuma suna shiga duk inda suka ga dama akan mashinan nan, suna zuwa suna yi ma mutane barna, inda kuma wani lokaci idan suka ga dama lalle mota za su hau. Kuma yanzu har yanzu a Borno akwai hanyoyi da dama wanda hanyoyi ne na gwamnati, an musu titi, an yi komai, amma yanzu 'yan Boko Haramun sun haramta wannan hanyoyi, ba sa bari a bi su. Kuma su ka gani fa kullum abin da suke da shine wasu musulmai ne, in ba zalunci ba ka zo ka kama mutane kana kashewa, sannan kuma.
Kuma kana kiran kanka da musulmi domin kawai ka ɓata musulmi suna. Kuma irin waɗancan, musamman 'yan Boko Haram, su suke ɓata musulmi suna a idon duniya, inda suke zuwa suna aika-aika, kuma sannan su ce su musulmi ne, wanda kuma kowa ya san haka lalle ba ƙaramin ɓata musulunci suna suke ba. Shi yasa kake gani ko da wani lokaci musulmai suna zaman su lafiya, da wani abu ya faru da arna sai ga sun kama musulman mu suna kashewa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum. Ina so in yi magana ne akan abin da yake faruwa a Plateau, wato Jos. Ya yi yawa. Abin da yake faruwa a Plateau, wato Jos, ya yi yawa. Ya kamata a ce yanzu mu yi hankali. Abin da ya faru a Rukuba jiya ya yi yawa. Ba maganar addini ake yi ba, ku ajiye maganar addini a gefe, dukan mu 'yan adam ne, Allah ne ya halicce mu. Abin ya yi yawa. Ba ku san irin zubar da jinin da ake yi a Plateau ba. Barkin Ladi, Bokkos, Mai Katako, Tanti, Gawarza, Yelwa, Gindin Akwati. Ba ku san abin da yake faruwa a guraren nan ba. Ba ku san abin da yake faruwa a guraren nan ba. Ya kamata a ce gwamnati ta yi magana, sannan kuma a ɗauka mataki. Sannan ina so in yi magana akan Fulani da kuma Christian ɗin da suke jihar Plateau. Ku san me kuke yi. Ku ake kashewa, ko kuma in ce mu ake kashewa, saboda ni ma 'yar Plateau State ce. Mu ake kashewa. Ya kamata a ce mu zauna mu san me ake yi. 'Ya'yanku ake kashewa, yayyenmu, iyayenmu, ƙannenmu, jikokinku, su ake kashewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku san me kuke yi. Mutanen Jos, ku san me kuke yi. 'Yan Jos, ku san me kuke yi. Christian ɗinku da musulman da suke garin Jos, ku san me kuke yi. Ku ake kashewa, 'ya'yanku ake kashewa, 'yan uwanku, danginku. Babu wani wanda ake kashewa wanda ba ɗan 'yan uwanku ba. Haka kuke so ku yi ta ganin gawawwakin junanku, gawawwakin 'ya'yanku, gawawwakin 'yan uwanku, gawawwakin danginku? Tun cikin azumi na so in yi magana akan bidiyon mutanen da aka kashe a gurarenmu. Haka Fulani guda biyu sun fito daga masallaci aka yanka su, aka tafi da kawunansu. Ba su kaɗai ba ne. Mutane, ba ku san abin da yake faruwa a Jos ba. Wallahi ba ku san abin da yake faruwa a Jos ba. Ya wuce yadda kuke tunani. Kuma duk ku kuke kashe junanku, danginku, 'yan uwanku kuke kashewa. Idan muna zaune da iyayenmu suna ba mu labarin yadda mutane kuke zama da a jihar Jos, wallahi tallahi sai ka ji kamar da da ɗin aka haife ka ba yanzu ba. Idan ka ji yadda iyayenmu da kakanninmu suke ba mu labari, wallahi tallahi da ba haka ba. Amma wai ta kai ga yanzu Jos akwai anguwan da akwai musulmai, akwai anguwan da akwai babu musulmai, akwai anguwan da akwai Christian babu musulmai, akwai anguwan da akwai musulmai babu Christian. To ku ajiye ku ce akwai musulman akwai Christian ɗin. Ku ake kashewa. ‘Ya'yayenku ake kashewa, ‘yan uwanku, iyayenku, jikokinku. Me kuke so? Wai me Najeriya take so ta zama ne? Me Arewa kuke so ku zama? Ya, me kuke so ku kasance ne? Kuna kashe kanku, kuna kashe junanku, kuna kashe ‘yan uwanku. Ta ya za a yi ma ka zo kawai ka kama mutum ɗan adam ɗan uwanka kawai ka kama kashe shi? On bandiraaɓe mooɗon ɗum warata, sakiraaɓe mooɗon, worɓe mooɗon, rewɓe mooɗon ɗum warata, danyooɓe mooɗon. Ko no giɗɗon, no giɗɗon, no giɗɗon, wai ko giɗɗon kai? Ko giɗɗon? Kullum no on uway duniya. Kullum hande on uwi ɓiɗɗo o, jango on uwi taniraawo o, faɓɓi jango on uwi minyiraawo o, faɓɓiti jango on uwi baaba o. Shin ba kwa gajiya da marayu ne?
Ba kwa gajiya da marayu? Me kuke so ne? Ko giɗɗo? Ɓen ɗaye ɓe ɗum wari balɗe ɗen ɗaye ɓe suumi, ila ma ɓe nyamayi, ɓe suntaki, ɗum hirsi ɓe, ɗum faɗɗi o, ɗum yehi o to na'i, ɗum tawi mo, ɗum hirsi mo o ɗum on to wuro ɗum wari, ɗum wuli wuro ngon, ɗum hirsi mo on, ɗum wari ɗum yehi wuro ɓe julata, ɗum wari ɓe, ɗum hirsi ɓe. Ko giɗɗo? Shin jonde jam woni on giɗa ko ɗume? Ku kuma kun je kun tare mota, kun yanka mutane, an kashe wannan, ya kashe wannan, wancan ya yanka wancan, wannan me kuke so? Me kuke so? 'Yan Jos, me kuke nema? Yanzu wallahi ɗazu ina kallon wani bidiyo a TikTok. Ta rungume ɗanta, ku ajiye maganan addini a gefe. Ta rungume ɗanta tana ce mai ka tashi, ka tashi, ta rungume shi tana riƙe mishi hannu, tana ce mai ka tashi. Shin me kuke so? Me kuke so? Shin tsaya, wai ita wannan gwamnatin ni kam idan kowa ya gama kashe kowa yanzu kowa, to su waye wai za ku mulka ne? Ba mutane ba. Me kuke nema ne? Kowa in ya mutu, kowa ya kashe ko. Ko giɗɗo? Ɗum wari o jango o warama, faɓɓi jango o warama, ɗa ɓe min jaɓata, min gatoyake. Ku kuma an kashe mana wane, kun je kun kashe, kun ga shanu a kusa da ku, kun kashe, wannan ya ga wancan, wannan ya kashe wannan. Wai me kuke so ne? Duk ba mutane ba ne ku ne? Allah guda ɗaya ne fa muke bautawa, shi ya halicce mu, ba ku da wani Allah daban, ba ku, wayancan ma ba su da wani Allah daban. Ku ajiye maganan addini a gefe, a bar maganan wani addini. Allah da ya halicce mu ɗaya ne, kun sani, kowa ya san cewa Allah ɗaya ne. Shi ya halicci kowa, da ya ga dama da ya halicci kowa musulmi, da ya ga dama da ya halicci kowa arne wanda ba musulmi ba. Me kuke so ne? Kashe junanku? Ku kashe ƴaƴanku, ku dinga kashe ƴan uwanku? Wallahi da naga bidiyon nan tana riƙe da yaron, tana cewa ya share min hawaye, tana kuka, tana cewa ya tashi, yana jinta, kuma ba zai tashi ba, ya riga ya mutu. Me kuke so? Ku ta kashe junanku, ku ta kashe kowa da kowa naku. Shin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah, ga bayinka nan ana kashe su. Ya Allah, ka shiga lamarinmu. Both Musulmai da Christian, ka shiga lamarinmu, ya Allah. Allah, ka shiga lamarinmu.